Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Lahadi 29 ga 28 ga watan Disambar shekarar 2025 da muke bankwana da ita. To, yau za mu kalli wasu abubuwan da ke faruwa a Najeriya da kuma Amurka. To, a mahangar mu ta diplomasiya, za mu iya cewa matakin shi Donald Trump na ƙaddamar da hare-hare a cikin Najeriya ya saba da dokokin ƙasa da ƙasa. Ko da a ce gwamnatin tarayya ta ba da damar a haka, kuma ya kamata a ce gwamnati ta sanar da wasu daga cikin yankunan al'ummar da ke yankunan da za a ƙaddamar da hare-hare. Donald Trump yana ikirarin ana kashe Kiristoci a arewa maso gabas na tarayyar Najeriya. To, wannan batu wanda ya yamutsa hazo, mu a mahangar mu ta diflomasiya za mu iya cewa ya saba da dokokin ƙasa da ƙasa. Dalili shine a cikin Najeriya, musamman a yankin arewa maso gabas da kuma arewa maso yammacin tarayyar Najeriya, an fi kashe al'ummar Musulmi ba Kiristoci ba, saboda kafin a kashe wani Kirista guda ɗaya, an kai hari an kashe al'ummar Musulmi sama da 20 ko mu ce 10. A jajiberin Kirsimeti da aka gabatar a makon da ya gabata, za mu iya cewa harin da mayaƙan Boko Haram suka kai cikin masallaci a Maiduguri ya nuni da cewa ba wai Kiristoci ake kashewa a cikin Najeriya ba, an fi kashe al'ummar Musulmi. Idan gwamnatin Amurka na ikirarin daƙile matsalar tsaro a cikin Najeriya da kuma tallafawa gwamnati, abin da ya kamata su yi ba wai jihar Sokoto za a kai hare-hare da kuma jihar Naija ba. Akwai inda gagga-gaggan masu aikata miyagun laifuka suke, musamman jihar Borno, wadda daga nan abubuwan da suka danganci matsalar tsaro da dagwalgwalewar al'amuran tsaro a Najeriya daga jihar Borno ya fara. A tun bayan fitowar ƙungiyar Boko Haram, wadda ta kashe mutane bila adadi, waɗanda kawo yanzu sai dai a yi ƙididdiga a sanar da mutane, amma ainihi ba a san adadin mutanen da mayaƙan Boko Haram suka kashe ba. A jihar Sokoto babu ƙungiyar IS. Duk da shi Donald Trump yana kafa hujjoji da cewa akwai mayaƙan Boko Haram, akwai mayaƙan IS a Maiduguri, a jihar Sokoto. Mu muna wannan ikirarin, mun tsaya kuma a kansa, babu wani mayaƙi na ƙungiyar IS a jihar Sokoto. Dalilin mu a nan shine kowa ya sani jihar Sokoto ita 'yan bindiga suka gallaba da wasu mayaƙan, amma babu wani ɗan IS a jihar Sokoto. An yi haka ne domin a ga an durƙusar da ita babbar daular Musulunci da ke jihar Sokoto, wanda kuma muna kira ita ga gwamnatin Najeriya da gaggawa dole ne su fito su mana bayanin dalilin da ya sa suka ba da bayanan sirri ga mahukuntan Amurka aka kai hare-hare a cikin Najeriya, jihohin da babu ƙungiyoyin ta'adda manya na duniya riƙaƙƙu kamar irin jihar Sokoto. Babu ƙungiyar IS a jihar Sokoto, sai dai 'yan ta'adda, za mu iya cewa wasu daga cikin kuma 'yan Lakurawa, amma babu mayaƙan IS. Don haka ba za mu daina kira ga gwamnati ba, dole kuma gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan abubuwa ɗanyen aiki da ake ƙoƙarin a jefa ƙasar mu a ciki a Najeriya, wanda dole ko gwamnati ta so ko bata so ba, dole sai an ɗauki mataki, kuma a daina ba da sirrin ƙasar mu ga wasu ƙasashen. Dalili, za a yi amfani da sirrin ƙasar mu domin a cutar da al'ummar mu. Don haka ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Africa News Hausa, inda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu a koda wani lokaci a daidai wannan Gaba nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku yi subscribe da liking da share domin samun ingantattun shirye-shiryenmu daga zarar mun dora.